Zan fara step ɗin farko na karatu na makarantar ba bayi mai kyau. To wai laifin wane ne ne? Ni ne na sakawa kaina ne koko wani ne ya kaga mun kai? Wayyo Allah, 'yanci na sun sace mun.
That's what I'm talking about. Masu kallon shirin Casu, Ziriums ne a koyaushe. A yau ina da wani shiri na musamman wanda za mu tattauna, saboda haka ku biyo mu ku ji. Zan ajiye kayan rubutun waƙoƙina domin in kasance tare da ku.
Zo mai sona, ba za na barki ba.
Yawwa, masu kallo da sauraron shirin Casu, Nazir Ahmad Hausawa ne, yaro mai suna biyar, amma kamar yadda nake ga muku akwai yaushe ko ai kira na da Zirium zan amsa. A cikin shirin Casu na yau na san ne in magana kan wani abu za ku ga da fari na fara rubuta waƙa ne, saboda ni ma nakan ɗanɗana rap ko mu ce gambar gambar irin da Hausawa. To amma yanzu na ajiye, zan yi muku magana ne akan wasu mawaƙa kuma shahararrun fitattun mawaƙa masu basira fitattu a duniya. Muna kallon su, muna jin abin da suke yi. Wasu lokutan mukan saurare su, mukan gani. Akasari ni dai a iya sani na, mafiya yawan mawaƙan da muke da su a wannan zamanin yanzu suna yin waƙoƙi ne irin na soyayya, amma wasu daga cikinsu sukan dage su yi hazaƙa wajen yin magana ko kuma yin waƙoƙi akan abubuwan da suke da muhimmanci, suke taɓa rayuwar yau da gobe. Tambayar da zan muku a nan ita ce, tun kafin shirin ya nisa, shine shin akwai mawaƙi da kuke kallo ko kuma kuke kallon waƙoƙinsa saboda ma'anar waƙoƙinsa yana yi taɓa abubuwan da suka shafe ku na yau da kullum bayan soyayya? Kafin mu ja cikin wannan shiri na yau, zan nuna muku mawaƙin da ni nake bi, nake ganin cewar a koda yaushe ya tashi yin waƙa yakan yi waƙoƙi masu ma'ana. Ba wani ba ne ba illa Young Kings da waƙarsa ta Almajiri. Saboda haka a sha kallo lafiya.
On my way to work, was stuck in traffic. Then along came a kid, he was like 5'6", begging on the highway with no supervision. Now I don't need no supervision to see into his future. It got me thinking though, staring at me straight in the eyes. He wasn't blinking though. Silver or gold, I have no one to give to you. But I'm a rap about it, and that's the best gift to you. I hope you listen. I hope you listen. I ain't pointing fingers, I just hope they find what's missing. You blame it on bad parenting or blame it on bad decisions. You blame it on the government, just don't hide behind religion. It's not plain to see, nah, it's not plain to see. Find your heart to understand. Somebody please explain to me. From conception to childbirth and all the pain it brings, only to ship a child to a foreign land at the age of 6. Ba uwa, ba uba, no single relative. Always on the streets 'cause he barely has a place to sleep. He out of school 'cause nobody to pay the fees. Always with a bowl, but not guaranteed a plate to eat. Bari a tambaye ku, wai kun san ba za ku iya kula da su ba, me yasa kun haife su? I wonder what it takes to plan your family. I see your family at 12. In a face me, I face you. Haba bawan Allah, ka ji tsoron Allah. With a family that size, ai dole ka sha wahala. Cut your coat according to your size is all I'm saying. Got to be careful of the foundation that we laying. I know they say nobody knows tomorrow, but only he who plans today has a stake in tomorrow. And when tomorrow comes, who gon' lead? A region where half of the kids are on the streets. Now they wonder where the suicide bombers come from. Wonder where the politicians go get their thugs from. Why there's so much poverty and there's so much hunger. Why drugs and narcotics be ravaging our young ones. Wonder why they say that the North is so backwards. The fact is and the fact was, we know backwards. We just don't use our common sense and God got us. We out here preaching change, well the change starts with us. So you can
To masu kallon, waƙar Almajiri kenan wacce Young Kings Bawa ya rera. Ku da kanku kun san wannan waƙa ta yi ko kuwa ku ce a bani bayani in ji. To anyway, na san za ku aiko min da irin waƙoƙin da kuke so kamar yadda na tambaye ku a baya, masu ma'ana waɗanda suke bayani akan abubuwa na yau da gobe, ba wai na soyayya kaɗai ba. Kuma saboda haka ne nake son in yi magana da babban yaya, wato Ibrahim Ka-Almasi Garba, abokin aiki a nan sashen Hausa na Muryar Amurka, inda zan tattauna da shi ɗan kaɗan domin ya gaya min irin ra'ayinsa a matsayinsa na babba kuma a zamaninsu na da can, wato tun zamanin 19 da. Wato 19 da, domin mu ji irin yadda waƙoƙi suke a wancan lokaci da shauransu. Saboda haka ku biyo ni ku sha kallo, domin kuwa namu ba irin nasu ba ne.
I've got my shoes and my watch like totally. Got all black irin totally. Chicks ɗin sun fola mun totally. Dan su baba ne irin totally.
Babban yaya, barka da warhaka.
Ni Zero.
Casu ne gaba ɗaya taso.
Ƙwarai kuwa, na ga alama.
Kaga na jawo AB na ce duk da kana tsakiya ake sai mun zo a gurguje mu tambaye ka.
Na dai ga alama. Labudda, labudda.
Babban yaya, a cikin casu muna ɓalakucewa a yau. Ɓalakucewa tamu kuma Muna yauwa muna magana ne akan mawaƙa da suke saka kalamai ko kuma yin waƙoƙi masu muhimmanci ba na soyayya ba.
Ta ɓalakutu. Haka.
To a matsayinka na babban yaya, na ce a zamanin ku na 19 da yaya wannan lamari yake ne irin na waƙe-waƙe?
Na 19 Park. Eh, gaskiya kamar yadda ka ce, a zamanin da akan yi amfani ne da wato wasu kalamai na ankarar da jama'a, na wato jaddada musu muhimmancin al'ada da tarbiyya da sauransu. Amma yanzu sai kasance akan rinka wato yaɗa abubuwan Indiya da wasu abubuwa na soyayya, saboda watakila hakan ya fi tafiya da zamani, watakila shi isa ake wannan. Amma gaskiya ga dukkan alamu idan za a ɗan riƙa surkawa da abubuwan da suka shafi wato tarbiyya da ankarar da jama'a da faɗakar da su da sauransu, watakila mutane za su fi amfana.
Za su fi amfana. To babban yaya, wani irin kira za ka yi wa waɗannan matasa da suna kallon ka suna jin ka? 'Yan bana bakwai.
Eh, to In ka lura akwai wani mawaƙi da ka nuna mun a bidiyon shi ɗazu. Wanda yake waƙa ina nuna abubuwan da suka shafi wato yara ƙanana da ba su da galihu.
Eh, Yankin. Haka. Almajirai, almajirai, yes.
Ga su cikin tsumokara da sauransu, suna roƙo suna sai ice ah to wai shin ina 'yan siyasa suke? Ina masu cewa suna tausaya ma jama'a don jama'a suke yin kaza da kaza? Ba su ganin waɗannan yaran ne?
Haka.
Me isa yaran nan suke ta wahala? Ba su da iyaye ne?
Na'am.
In iyayen ba za su iya kula da su ba, me isa suka haife su?
Haka ne.
Kafin ka hayayyafa sai ka riƙa tunani tukun. Shin zan iya kula da waɗannan yaran koko? Sai ka yi daidai ruwa daidai gari. Haka dai ice.
Haka ne.
Eh, ba ra'ayina ba ne ba.
Haka ne.
Ka dai san yau.
Eh, na fahimta, na fahimta, na fahimta. To a taƙaice kenan babban yaya, mawaƙanmu na zamani su dinga koyi da irin wancan.
Ƙwarai kuwa, su rinƙa sawa ana wato ana kiransa raya al'ada.
Yana da kyau. Raya al'ada.
Ko su Indiyawa ma in ka lura ai can ba a rasa ba, duk da suna waƙoƙin soyayya za ka suna ɗan jefa abubuwan da ya shafi al'adunsu.
To babban yaya, yadda mun same ka kana tsakiyar ba su labarai, bari mu ƙyale ka.
Eh, ni ma.
Namu ba irin nasu ba ne babban yaya.
Ba irin nasu ba ne. Mu ɓala ku ce amma fa mu rinƙa tunawa da al'ada da sauransu.
Yawwa, haka ne.
Eh.
To kun ji abin da babban yaya ya ce.
La shakka.
Babban yaya, tashi lafiya.
To mun gode Naziru.
Madalla.
Yeah.
Ba ke ba sai rijiya, yarinya rabin zuciya. Ga Ali Jita yake magana. Masoyiya ta Indo, Indo, Indo. Masoyiya ta Indo, taka rawar ki ta Indo sa. Ɗiyar Hausawa, ba ni tuwo ko masa. Indo, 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 Indo sa. I love the way you go boogie down, the way you move it, dey shock.
Masu kallo, tattaunawa ta kenan, yar gajiyar tattaunawa da na yi da babban yaya Ibrahim Garba. Kuma dama Hausawa suka ce idan baka san gari ba to saurari da ka. Abin da nake son magana kai shine zan yi magana akan wani mawaki na Amurka a wannan sati, wato Childish Gambino, wanda ya saki waƙa mai suna This is America, wato wannan ita ce America, inda i waƙa ya nuna irin wahalar da baƙaƙen fata suke sha, wato cizguna da 'yan sanda suke musu, da kuma irin matsalar da ake da ita ta wato harbin kan mai uwa da wabi sakamakon mallakar bindiga, sauƙin mallakar bindiga da ake da shi a ƙasar nan. Kuma ya nuna yadda irin mutane sun shagala da raye-raye da waƙe-waƙe sun manta da ainihin wahalar da ake fama da ita a duniya. Saboda haka wannan music video, wato wannan faifan bidiyo nasa, zan shawarce ku da ku je ku kalli waƙar Childish Gambino, wato This is America, kamar da na nuna muku ɗan kaɗan daga cikin wato faifan ko kuma ce kashi na waƙar wannan kenan.
I'm so fitted. I'm on Gucci. I'm so pretty.
A nan zan dakata sai sati mai zuwa inda za ku gani ɗauke da wani sabon shirin. Amma kamun in tafi, kar ku manta na yi muku ci tambaya a farko ta cewar shin kuna da mawaka da kuke son su sakamakon waƙoƙi da suke masu basira ko masu ma'ana da aika saƙo? A aiko min da su da sunayensu ko aiko min da waƙoƙin domin mu gani mu ci gaba da tattaunawa akan wannan batu. Kar a manta a biyo shafukanmu na sada zumunta: Instagram, Snapchat, Facebook, Twitter, lambar mu ta WhatsApp ga ta nan a aiko, akwai email da shauransu. Saboda kar ku manta, namu ba irin nasu ba ne, a ci gaba da gashi. Mwah!
I am not who they say I am. I am not what you see on TV. I It's obvious I did I am. I am not what your granddaddy told you about me. I am more. I am more than the vast land of livestock and herdsmen. I am more. I am more than the people who don't like pork and sex. Listen, I am not Western, I am culture. I am not oil, I am agriculture. I am not the beggars you see on the streets. Believe me or not, I am not a terrorist. I am not hunger nor starvation. I am the food basket of a nation. I am not illiterate. Now how could I be when I am the center of education? See, I see green everywhere. I am a savannah. I am not a desert. I am not abandoned. I am not the Sahara. I am a break from the urban lifestyle on the horrors. And you be right to say we not only farmers. And I be lying if I say I'm not polygamous. I am hospitality, we no bombers. They say numbers don't lie, for sure we've got the numbers. See, I am not just your gate man. I am not just your aboki Peru the change man. I am not poor. I am the richest black man on the planet next to Bill Gates, man. I am not just one religion. I am not just a politician in my region. I've got the power and it's evident. It's why I'm not giving up until I am president. I am not a soldier, I am the army. I am not a violent guy, now just allow me. I am not just a cool climate. I am a play too, so high up you gotta climb it. I stack 'em high, stack 'em high, the pyramids are eating us. I am not a place you come to to earn peanuts. In a nutshell, I am the groundnuts. I'm so sick and tired of them stereotypes. I am not YFK. Arewa to the world.
DJ Steve.